Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa cikin shirin Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma a matsayin mu na kafa yaɗa labarai, dokar ƙasa ta yadda mu yaɗa domin ku masu sauraro. Amma fa ba tare da cin mutunci ko yarfe ko ƙage ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar addini ko harshe ko ƙabilanci da makamantansu ba. A wannan gaba zan gayyaci Nura Hassan Bature wanda zai jamu wajen karanto labarai da suke da jibi da siyasa a matakin ƙasar mu Najeriya.
Shugaban hukumar zaɓe na jihar Sokoto, Aliyu Suleiman, a yau ya ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen ƙananan hukumomi 23 da aka gudanar a ranar Asabar. Bugu da ƙari, APC ta lashe dukkanin kujerun kansiloli a zaɓen wanda jam'iyyu 15 suka shiga, sai dai babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ƙaurace shiga zaɓen. Jim kaɗan bayan ayyana sakamakon zaɓen, hukumar zaɓen jihar ta baiwa zababbun shugabannin ƙananan hukumomin takardar lashe zaɓen, inda manema labarai suka rawaito cewa gwamna Ahmad Aliyu zai rantsar da sababbin shugabannin a fadar gwamnatin a yammacin yau Litinin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jagoranci taron Majalisar Zartarwar Tarayya a yau a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, yayin da ake ci gaba da yaɗa raɗe-raɗin cewar zai sauke wasu daga cikin ministocin nasa. Rahotanni da dama na nuni da cewa shugaba Tinubu na shirin yin wasu sauye-sauye na naɗe-naɗe nan ba da jimawa ba, bayan yin barazanar sallamar wasu ministocinsa daga bakin aiki. Duk da haka, shugaban ƙasar bai tabbatar da takamaiman lokacin da yadda zai kuma kasance ba. A taron majalisar na yau, sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya jinjina wa Tinubu kan rawar da ya taka wajen tabbatar da sahihin zaɓe a jihar Edo. Kana ya taya jam'iyyar APC murnar nasarar da ta samu na zaɓen sanata da ta yi a kwanan nan. Akume ya kuma sanar da majalisar game da rasuwar tsohuwar ministar harkokin mata Solomon Jakada, wadda ta rasu a ranar 27 ga watan Agusta. Babbar kotun tarayya ta kori karar da aka shigar gabanta na neman a tsige tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Alƙalin kotun mai shari'a Inyaga Unku ya kori karar da ƙungiyar 'yan APC na yankin Arewa ta Tsakiya suka shigar gabanta bisa dalilansu na raɗin kansu. Ƙungiyar ta yi karar Ganduje ne da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a gaban kotu da ke Abuja ne bisa zargin hanyar da aka bi wajen naɗa tsohon gwamnan na Kano kan kujerar APC, inda suke tunanin ta saba da kundin tsarin mulkin APC da kuma tsarin dimokuraɗiyya. Amma mai shari'a Inko ya bayyana cewa ƙungiyar da ta shigar da ƙarar ba ta da rijista, don haka ba ta da hurumin yin hakan. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ta yi riga malin masallaci domin ba ta yi amfani da damar yin sulhun cikin gida ba na jam'iyyar domin a sasanta rikicin kafin zuwa kotu. Sannan ya ce naɗin shugaban jam'iyyar da jami'an gudanarwa abu ne da ya danganci cikin gida, don haka kotu ba ta da hurumin shiga cikin maganar jam'iyyar. Jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen gwamnan jihar Edo da aka yi a ranar Asabar, wanda hukumar INEC ta sanar da ɗan takarar APC Sanata Monday a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri, wanda shine shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓe na Edo, shine ya zargin, inda ya ce INEC ta saba dokokin zaɓe a zaɓen da Monday daga jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u da suka kai 291,667, inda ya doke abokin karawarsa na PDP Asue Ighodalo, wanda ya zo a matsayi na biyu da ƙuri'u 247,274. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran PDP na ƙasa Dabo Onanugaba ya fitar, ya ce Fintiri ya gabatar da sakamakon zaɓe tun da fari, amma dai a ƙarshe sai suka riski wani sabon sakamako. Sai dai PDP ta ce ta yi mamaki yadda aka shaƙe siyasa, kuma wannan yana nuna cewa har yanzu siyasar Najeriya bata zauna da gindinta ba. Ita ma ƙungiyar gwamnonin PDP ƙarƙashin shugabanta gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ta buƙaci INEC ta rinka gudanar da aikin ta ba sani ba sabo domin samun amincewar al'ummar ƙasa. Sannan ta buƙaci hukumar zaɓe ta bayyana asalin sakamakon abin da mutanen Edo suka zaɓa, kamar yadda jaridar Punch ta wallafa. A Gefe guda kuma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi na'am da sakamakon zaɓen, sannan ya ba da tabbaci da kuma taya murna ga gwamnan jihar Edon. Kana Tinubu ya yaba wa shugabannin APC na ƙasa baki ɗaya da na jihar Edo da gwamnonin jam'iyyar bisa yadda suka jajirce wajen ganin an samu nasara. A ƙarshe ya yi kira ga zababben gwamnan ya kasance na kowa, sannan ya haɗe kai da abokan karawarsa domin ciyar da jihar Edo gaba. Kana shugaban ƙasar ya yaba wa INEC da jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da suka yi na tabbatar da an gudanar da zaɓen nan cikin lumana, inda shugaban ƙasar ya ce hakan na nuni da cewa 'yan ƙasa sun karɓi tafiyar jam'iyyar APC.
To a gaida Nura Hassan Bature. Yanzu da yake Nura ya kai mu ga al'amarin da ya faru a jihar Edo, ma'ana zaɓen jihar Edo wanda aka gabatar ranar Asabar, zaɓen gwamna kenan, wanda kuma tuni hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan a matsayin wanda ta sha lashe zaɓen na jihar Edo da ƙuri'u 290,000 da wani abu, yayin da jam'iyya mai binta dab da dab wato PDP wadda take kan karagar mulki a jihar Edon ta tashi da ƙuri'u 240,000 da wani abu, sai kuma jam'iyyar Labour wadda ta tashi da ƙuri'u 20,000 da ɗoriya. To bayan an kammala faɗar wannan sakamako ne kuma sai ake ta samun cece kuce da kuma sharhi da fashin baki da kuma martani daban-daban a faɗin wannan ƙasa. Shi wanda ya jagoranci jam'iyyar PDP a wannan zaɓe nan jihar Adamawa, Umar Ahmadu Fintiri, ya yi watsi da wannan sakamako da INEC ta ayyana a matsayin cewa ba zaɓe ne sahihi, saboda shi alƙalman da ke hannunsa sun nuna cewa lallai an yi wa jam'iyyar su magudi kuma an fito da alƙalma da ba su kenan ba. Shi yasa aka ayyana ɗan jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, kamar yadda za ku ji a wannan murya tasa, inda ya mai da hankali kan zayyano waɗansu alƙalma ƙananan hukumomin Esan da Obia da Ewan da Etsako da waɗansu yankuna daban-daban na jihar Edo, wanda a waɗansu wuraren PDP ta fintinkau a kan APC, waɗansu wuraren kuma APC ta ɗara PDP, amma dai jimla a yadda ya nuna cewa jam'iyyar su ita ce ta lashe wannan zaɓe, saɓani yadda hukumar zaɓe ta ayyana.
1 Esan Central, APC 8,618, PDP 10,909, Esan Northwest, APC.
To bayan nan ne kuma sai mai magana da yawun jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya wato Ologunagba ya ce a Ahmadu Fintirin ya shaida masa cewa a wannan sakamako da aka fitar a jihar Edo ya nuna cewa an yi wa demokradiyya yankan kunkurin bala. To bayan mun ji ta bakin waɗanda suka wakilci jam'iyyar PDP a zaɓen jihar Edo, sai kuma mu sauko a nan Kano mu saurari wato bayanai daga bakin 'ya'yan jam'iyyu daban-daban game da wannan zaɓe na jihar Edo da aka gudanar, aka kuma faɗi sakamakonsa cewa APC ce ta lashe shi. A tuni dai dama manyan ƙasar nan suka yi ta gabarin fatan alheri ko kuma murna ga sabon gwamnan da aka zaɓa, Sanata Mande na jam'iyyar APC a jihar ta Edo. To a nan ma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ungogo daga mazaɓar Tudun Fulani wato SA Babangida Mai Baru ya ce ba za a yi wannan al'amari ko kuma shagalin cin zaɓen jihar Edo babu shi ba. Ya shigo yana jinjinawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a halin yanzu, a saboda cewa a lokacinsa ne APC ta wannan abun bajinta ta ƙwace jihar Edo daga hannun jam'iyyar PDP da suka shekaru 8 a suna mulki. Kuma ya bayyana cewa wannan alama ce ta cewa zaɓen Kano ma da za a yi na ƙananan hukumomi lallai 'ya'yan APC su sha kurumin su, don kuwa a shirye suke su kawo ƙarshen ta ci bata ci ba baka ci ba ka ci da akan yi a zaɓen ƙananan hukumomi, wanda kamar yadda ya ce a jihar Kano aka fara, kuma insha Allahu a lokacin su a jihar Kano za a kawo ƙarshen wannan al'amari, ma'ana APC za ta shiga zaɓen ƙananan hukumomin Kano kuma za ta yi abun a zo a gani, kuma za ta ci zaɓen ciyamomi ta ci kansiloli a mazaɓu daban-daban. Ga dai Baba Gida Mai Barin da bakinsa ba sako ba.
A wannan gabar, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano shekara 8, tsohon mataimakin gwamna shekara 8, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan wanda ya ajiye tarihin da jihar Kano ba a taɓa wani shugaban jam'iyya wadda take da gwamnatin tarayya ba sai kai Dr. Abdullahi Umar Ganduje mijin gwaggo. Ya zama wajibi mu yaba ma da wannan ƙoƙari kuma mu taya murna a gare ka da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki da dukkanin shugabannin jam'iyya na karamar hukumar ƙananan hukumomi gaba ɗaya da suke a jihar Kano da na ƙasa baki ɗaya bisa samun nasara dama da muka yi muka karɓi jihar Edo daga hannun jam'iyyar Lema. Wannan abin mu gode wa Allah ne. Kuma a wannan gabar wannan abu da ya faru dole ya zama aya ga al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano, wala 'yan siyasa wala 'yan dangwale, musamman mu 'yan jam'iyyar APC. Kullum kiran da muke kenan ga zaɓen.
Ƙananan hukumomi ne ya to wanda muka faɗa muka ƙara faɗa cewar wannan yancin wata jam'iyyar da take da gwamnati ta zo ta cinye kansiloli, ta cinye ciyamomi, a jihar Kano aka fara shi, kuma ƙarshen sa da yardar Allah da yardar annabin Allah ya zo. A jihar Kano aka fara wannan shakkiyancin, kuma wannan shakkiyancin a jihar Kano zai kare. Zaben ƙananan hukumomi ya zo, muke kira a baya da yanzu nan haka shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano da local government 44 da mazaɓu 484, ku dubi Allah, ku dubi annabin Allah, ku dubi abin da ya faru a Iddo. Wannan abin da faru a Iddo shine mutanen Iddo ko suna son APC ko ba sa son APC, an tsaida musu ɗan takarar gwamna ingantacce da mataimakinsa ingantacce wanda ya yi sanata. An ga abin da ya gani yayi a wannan jihar, an ga kokarinsa, mutum ne mai mu'amala, mutum ne dan manyan mutane, mutum ne mai son ya taimaki al'umma. Duk da haka mutanen Iddo suka duba wannan gwamnan da ya shekara 8 ya tsaye da wani, suka ɗaga shi, suka buga shi da ƙasa. Abun mamaki, mazaɓar gwamnan da yake kai a Iddo na jam'iyyar PDP ya faɗi, ƙaramar hukumarsa ya faɗi, a jihar ya faɗi, sun zaɓi jam'iyyar APC. Wannan shine abin da ya kamata mutanen Najeriya, musamman jihar Kano, su duba. Ba magana ake ta jam'iyya ba. A kowane lokaci duk jam'iyyar da ta tsaye da mutum na gari na kirki, mutane su yi watsi da jam'iyya su ɗauki mutum na gari. A wannan gabar kaga shine kiran da muke da shugabannin jam'iyya APC, ku tsaye da mutane ingantattu a matakin mazaɓa, kansila kenan, a matakin local government a tsaye da mutane ingantattu wa'anda kullun hidimarsu al'umma. Duk kafin a samu dama suna iya yi da lokacin su, suna iya yi da kuɗin su suna da shi. Wannan mutane in aka tsaye da su, wannan jam'iyya ta littafin kitimurmura mun tahi daga aiki, mun yi maganinta. Yanzu misali kantomomi aka yi ake cewa kowace local government an karɓi makudan kuɗi da suyan sunan magunguna a local government din. Gwamnan ya ce bai ma san an karɓa ba. Yanzu aka zo aka zaɓi wa'annan mutanen a matakin local government suka zama ciyamomi, ai an koma an ƙara mai da Kano baya. Kantoma an karɓi kuɗi a nan sa gwamna bai sani ba, ina kuma da zababban local government kansuloli ba su yi magana ba, ciyamomi. Mutanen jihar Kano, ku yi wa kanku allam na shari'a. Duk inda aka tsaye da mutane na gari a kowace jam'iyya ce a jihar Kano, kansila da ciyaman a zaɓe su domin su zo su hidimta wa mutanen jihar Kano. Yanzu ka duba makudan kuɗin da gwamnatin tarayya ta ba wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida, har yanzu babu wani abu a ƙaramar hukuma guda ɗaya a ƙananan hukumomi 44 zaka je ka ga wani abubuwa da suka yi na alkhairi, babu shi. A ƙaramar hukumar Gwale ne wata gwamna ya fito, ka je ka a ce a nuna ma aiki na miliyoyin kuɗi, ka haɗa kanka da aiki. To da haka wannan gabar muke ƙara nuna mutane cewa da jam'iyyar APC sai da nagartattun mutane yanzu shine fa'ida, shine mafita a jihar Kano a takarar kansulolin nan da ciyamomin nan. Tun da wannan mutanen da yawa local government sun yi abun da suka ga dama, sun yi jere ko kuma mun ce ma sun ɗora abun da suka ga dama. Mutanen shugabannin jam'iyyar APC, ku da mutane nagartattu a matsakin mazaɓa da local government, da yarda Allah da yarda annabin Allah za mu kwashe majoratin ciyamomi da kansuloli. Kuma ya zama wajibi mu kira da shugaban shi kwamishinan zaɓe na jihar Kano da aka naɗa, ko kai ne ko federal ce za ta yi, muna tabbatarwa da cewar mu a mazaɓar Tudun Fulani da ƙaramar hukumar Ungogo, in aka ba mu dama, in aka ce yau an wayi gari wai za a hana mu abin da al'umma suka zaba, mun tabbatar cewar mutum shi ma yana so ya zauna lafiya, mutum shi ma yana so ya ji daɗin rayuwarsa. Saboda haka Allah wadarai da Allah ya isa haƙƙin mutane ba za ta bari ba. Balle muna mai kyakkyawan zaton cewar wannan kwamishinan zaɓen na Kano, ko shi aka ba dama, muna kyautata zaton cewar zai canja tunani, zai canja lissafi, zai yi abin da zai haɗu da Allah salamun salamu.
Ya sai baban gida mai bari kenan na jam'iyyar APC daga karamar hukumar Ungogo. To shi kuwa Abdulkadir Ƙofar Ruwa, wanda ake wa lakani da APC kadangaren bakin tulu, shigowa yayi yana ara yana yafawa, ma'ana yana ƙoƙarin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran mukarraban gwamnatin jihar Kano cewa lallai akwai wani bawan Allah da hidimta jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Dala, amma shi kuma a ganin sa har yanzu ba a gayyace shi ya fara lasar roman demokradiyya ba.
Ina kira ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusufa da mai girma Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, lallai lallai ya kamata a kwance rigiza a sake sabon ɗauri, domin mai girma gwamna a ƙaramar hukumar mu ta Dala, Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA, shine jagoran Kwankwasiya Salama Enlightenment Forum Kano State, shine mutumin da yake taimakon al'umma daban-daban a ƙaramar hukumar Dala. Mai girma gwamna, wannan kwamishina da ka ba mu a ƙaramar hukumar Dala baya iya tsinana wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala komai. Haka zalika duk wani advisor da ka bayar da wani MD da ka bayar a ƙaramar hukumar Dala, mai girma gwamna, ya kamata a yi karkaɗe kowanne, a karkaɗe fayil ɗinsa. Duk mutumin da bai assasa alheri a mazaɓarsa ba zuwa lokal government kowaye, mai girma gwamna, ya kamata a yi waje da shi. Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA, duk mazaɓar da take a ƙaramar hukumar Dala babu inda bai kai ɗauki ba na in terms of littattafai, harkar ilimi, in terms of harkar ruwa da sauran abubuwa da dama wanda rayuwar ɗan mai kara ɗan mai yalo za ta inganta.
Amma me ya haɗa Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa da jam'iyyar NNPP, ko dai Abdulkadir ya shiga jam'iyyar NNPP?
Ni Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa, ni ɗan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ne. A kar mu a kar tulu, a bar mu kuma mu ɓata ruwan tulu. Mu muna tsage gaskiya.
Komai ɗacinta, duk mutumin da ya taimaki al'umma, duk mutumin da ya yi abin da ya dace, duk a inda yake, a malam, ai ba wata jam'iyya da ta zo da basin mi'ara. Duk wanda ya assasa alheri a mazaɓarsa zuwa local government ɗinsa zuwa state, kowaye shi, za mu fito mu faɗi ingancinsa, za mu fito mu faɗi nagartarsa. Alhaji Sunusi Ma'azu Dala, makarantun Islamiyu da muke da su a ƙaramar hukumar Dala, babu inda bai buga littattafai na addini ya kai waɗannan makarantu ba. Makarantun boko da muke da su a ƙaramar hukumar Dala, babu inda bai kai exercise book da English textbook da mathematics da maths da dukkanin wani abu wanda ainihin ɗalibai na ƙaramar hukumar Dala za su ji daɗi yayin koyar darasu a wannan makarantu. Kaga irin waɗannan bayan Allah da ba su da mukami a ƙaramar hukumar Dala da jihar Kano gaba ɗaya, dole ne mu fito mu faɗi nagartarsu da ingancinsu, da ainihin gwamnati ya kamata ta duba su da yi musu abin da ya dace.
To me yasa ba zai shiga jam'iyyar taku ta APC ba a maimakon wannan kira?
Mu jam'iyyar mu ta APC ba sa taimakon mu, ba sa yin abin da ya dace, amma a wannan jam'iyya ta NNPP, irin su jagoran Kwankwasiya Salama Alhaji Sunusi Ma'az Dala, irin su ake buƙata su dinga shigowa harkokin siyasa domin jibantar al'amuran talakawa, domin jibantar al'amuran al'ummar su, domin irin waɗannan bayan Allah irin su muka rasa a siyasar Najeriya.
Ko shi ne aiko ka wannan?
Ni ba shi ya aiko ni ba, nagartarsa da ingancinsa ya sa na ga ya dace na fito na yaba masa, kuma na fito na jawo hankalin mai girma gwamna da mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Lallai lallai wannan bawan Allah ya kamata a san yadda za a yi da shi. Lallai lallai mai girma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kamata a san yadda za a yi da shi, a taimake shi domin shi ma ya faɗaɗa al'amuransa. Nan a ƙarshen makon nan har gidan gajiyayyu muka raka shi, ya kai taimakonsa, ya kai masa tallafi domin su ji daɗin rayuwa. Mai girma gwamna da mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya kamata ku duba Alhaji Sunusi Ma'azu Dala CNA, ku yi masa abin da ya dace a ƙaramar hukumar Dala.
Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa kenan na ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ya shigo yana kai kariya ga wani ɗan jam'iyyar NNPP daga karamar hukumar Dala. To shi kuwa shugaban ƙungiyar Cika Ɗan Construction Ibrahim Falke shigowa yayi yana yin magana akan siyasar makarantu ko manyan makarantun jihar Kano, wato fagen ilimi kenan, ya sa hannu a wannan karan. Don kuwa zuwa yana jinjina gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf saboda naɗa wani gwaninsa da yayi, da ya ce ya dace aka naɗa shi a matsayin shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. Ya ce lallai an ɗora ƙwarya a gurbinta, kuma wannan naɗi yayi saura kawai a dakaci a ga yadda ilimi zai samu bunƙasa a wannan kwaleji ta Sa'adatu Rimi.
To a madadin kamfanin Cika Ɗan Construction Nigeria Limited da ma'aikatansa da daraktocinsa, muna taya Dr. Kabiru Gwarzo ba don komai ba yadda aka bashi dama, wato ya zama shugaban makarantar Sa'adatu Rimi. Mai girma gwamna, ka ɗauki ƙwarya ka ɗora a kan gurbinta, domin Dr. Kabiru Gwarzo mutum ne jajirtacce, kuma mutum ne wanda ya san sirrin makarantar nan 100%. Dole ɗalibai su gode wa mai girma gwamna. Yau makarantar Sa'adatu Rimi ta samu shugaba nagari, wato katangar sukari, wanda duk wanda ya jingina he ya lasa. Kuma yanzu za a ga ci gaban ilimi a jihar Kano ba abin alfahari ba. Dr. Kabiru Gwarzo mutum ne wanda ya daɗe a makarantar nan yana aiki. Wannan dama da mai girma gwamna ya bahi, mu madadin mu na kamfanin Cika Ɗan Construction Nigeria Limited da ma'aikacinsa da daraktocinsa, muna taya himmunna da al'ummar jihar Kano, muna yi musu fatan alkhairi. Kuma yanda aka ce ilimi dole a jihar Kano, yanzu mun tabbatar da mai girma gwamna da gaske yake, za a inganta ilimi a jihar Kano.
To Falke, ana kallon wannan gwamnatin ma a harkar karatu, musamman a Sa'adatu Rimin, ta gaza ƙwarai da gaske, wanda ake cewa mai da Sa'adatu Rimi kwaleji ba jami'a ba ci ma baya ne.
Gaskiya ko da ci ma baya ne, amma dai ina tabbatar maka kowa da fahimtarsa, mai girma gwamna da fahimtarsa, shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da fahimtarsa akan wannan. Amma yanda gwamna ya tsaya ya jajirce ya ɗauko Dr. Kabiru Gwarzo ya ba shi shugabancin makarantar nan, ina tabbatar maka al'umma su tsaya su gani nan da shekara ɗaya yanda ilimi zai koma a jihar Kano. Mu dai fatan alheri muke masa, kuma inda rabon a ɗaga jami'an nan ta dawo jami'a ta, ina gaya ma mai girma gwamna zai duba. Dan yau Dr. Kabiru Gwarzo in ya karɓi madafin iko na makarantar nan, duk wani shawara lungu da sako zai bai mai girma gwamna, domin wanda isan daraja abin ne aka baiwa aikin, kuma za a ga aiki a jihar Kano.
Kai ma a matsayin ka kenan kana goyon bayan wataran ada da ita jami'a?
A to daman chairman aka ce an mai da ita jami'a aiki gaba ne, amma mai girma gwamna ina ganin akwai abin da ya hango ya hanga, kuma ina ganin mai yiwuwa ga an kirkiro wa'yansu jami'o'in ma, domin shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutum ne wanda yake injiniya ne ba, ya san darajar ilimi kuma ya san ingancin ilimi. Ba zai zama ya wofantar da makarantar nan ta zama cewa ba wai digirin digirgir da ake a cikin ta yanzu ma ba za a fasa ba. Kuma ya ɗalibai wanda suke wannan karatu na ainihin digiri wanda suke a cikin jami'a, ai da ake cewa wai za su wofanta, ba za su wofanta ba. Mai girma gwamna dukka zai san yadda za a yi da su, ko a mai da su wata jami'ar ko kuma a tura su ƙasashen.
Waje. Wannan aiki ne na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Ibrahim Falke kenan, shugaban ƙungiyar Cika Dan Construction, ya shigo ya shiga wani fanni na ɓangaren ilimi a matsayin sa na mai ba da gudunmawa a fagen harkokin siyasa a wannan jiha tamu. Kuma da kalaman nasa muka ka ƙarshen shirin Karta Sankar wannan lokaci. A madadin yan uwa abokan aiki Nura Hassan Bature, Kamilu Nasir Kabara, Abdullahi Musa Huguma, Hauwa Abubakar Sadiq da Ismail Suleiman Sani, Halliru Gwangwazo da na shirya na gabatar nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Masa Rediyo da Hausa muke magana.